A duk lokacin da aka ce masoya sun kwashe lokaci suna ta faman soyayya, babban burinsu a duniya dai bai wuce su yi aure su angwance su zamanto mata da miji. To wannan haka yake, kamar yadda a ranar Juma'ar nan da ta gabata aka ɗaura auren wasu masoya 'ya'yan dangi, Malama Fatima Kabiru, wacce ɗiya ce ga Kabiru Abubakar. An ɗaura wannan auren ne babban masallacin Juma'a da ke hayin Ɗanmani a cikin garin Kaduna. Mun halarci wurin. Bayan kammala wannan ɗaurin aure, mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki.
Sunana Alhaji Muhammadu Ibrahim, ciyaman na masu sai da kayan mashin a sabuwar Fanteka. To alhamdulillahi, yau rana ce ta farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada min aurar da jikanyata da 'yan Muhammadu Kabiru. Muhammadu Kabiru yaro ne wanda yake cewa mai hankali da natsuwa, bisa tun da ya taso yana ƙarami muna riƙe da shi kuma ba mu samun matsala tare da shi. To kaga shi haƙuri shi ke haifar da alkhairi. Saboda haka haƙuri aka gashi yau shi ma har ya zama mutum tun da har ya auras, tunda har ya shiga cikin sahu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan aure Allah sanya masa albarka. Allah sanya masa albarka. Allah zaunar da su lafiya. Allah zaunar da mu lafiya. Allah zaunar da ƙasar mu gabaki ɗaya lafiya. Wannan fitintunu da muke fama da suna roƙon Allah tabaraka wataala. Allah muna tawassali da abin da mun kai kayyade da shi, Allah ka mana sauƙi wannan al'amari.
Sunana Jibrin Abdullahi, wani uban amarya dai hakikanin gaskiya abokin sana'a kani kuma a wurina. Wannan haka yake.
To gashi cikin ikon Allah ya aurar To me zaka faɗa ma shi uba da kuma wannan ƴa taku da za ta shiga gidan aure?
Ya aurar da yarinyarsa. To muna musu fatan alheri gaba ɗayansu. Uba dai muna mai murna kasantuwar har Allah ya kawo shi lokacin da zai aurar da yarinyarsa, kuma ya aurar da ita, kuma ina mai fatan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa su zauna lafiya.
Bayan kammala wannan ɗaurin aure, dangin amarya sun shirya wani gagarumin walima, ɓangarori daban-daban an taru, an ci, an sha, an yi hani'a. Daga nan kuma muka ji ta bakin 'yan uwa da abokanan arziki.
Sunana Maryam. Wallahi ya ce a wurinmu dan ni kanwa ubanta ce. Da kowa ke tafiya gidan miji lafiya ya zama tsohon gida, ita ma lokaci yayi za ta bar gida. Ina ba ta shawara ta zauna lafiya da mijinta. Yana yi bari na bari.
Hauwa sunana. To, jika ce. A sa ran Allah ya zauna mana da su lafiya. Kuma lafiya za su zauna da izinin Allah. Allah ya ba da zaman lafiya, masu zuwa kai ta kuma Allah ya sa a je lafiya, Allah ya dawo da saura mana lafiya.
Wani shawara zaki ba jikan nan naki?
Shawara kenan ta biyayya a mijinta, su nemi su zauna lafiya, ba wulakanci ba hada-hada. Shine kawai.
Rukayya. Wallahi ni uwa amarya ce. A wallahi kan ni yau rana kan shar wallahi. Muna farin ciki da wannan rana sosai ba kan yau. Wallahi su kuma amare za su tafi, Allah ya kai su lafiya ya dawo mana da su lafiya.
Sunana Hauwa. Kanwan mahaifinta ce ni. To ta yi zaman lafiya, ga tsafta, ga iya girki, ga ladabi da biyayya. In ya ce ta yi ta yi. Insha Allahu. In ya ce ta yi ta yi, in ya ce ta bari ta bari.
Masha Allah.
Aminatu Abdullahi. Ayo to ai abin da ya sa mijina aka kasa. Mijina aka kasa shi ya sanya dai da ya hana ni ma na ce ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri ya ce to ba komai in taho.
To yanzu dai cikin ikon Allah gashi wannan ɗiya taku ta samu miji.
To alhamdulillah, fatan mu na alkhairi. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Ubangiji Allah ya sa an yi asa'a. Allah ya sa abokan arzikin juna ne aka hada.
Sunana Rabi'atu.
Anti Rabi'a, menene alaƙar ki da wannan amarya?
Amarya 'yata ce. Ta alkhairi, Allah ya sa a kula alkhairi. Insha Allah wanda suka zo lafiya kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Sunana Maimunatu Ibrahim. Tai mun ƙwace.
Ikon Allah.
Tai mun ƙwace, ya zan yi? Sai in ta haƙuri dan ya gani gurguwa ce. Ita ko tana da kafa kuma ya ganta ita da farar fata.
Yanzu dai wani fata kike yi?
Ina yi mata fatan alkhairi. Ubangijin sammai da ƙasai, yanda muka zo taron nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sunana Sahura. Gode wa Allah, muna ƙara gode mishi, muna godiya ga Allah. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa gidanta ne. Allah ya sa tsohuwar gida ce. Allah ya ba da zuri'a ta gari.
Sunana Khadija Abdullahi. Yar uwata ce kuma yayata. Tom, tana son zaman lafiya, ga haƙuri da juriya.
To wani shawara zaki ba mijinta?
Ina ba shawara ya riƙe ta amana kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
Na Fatima Zubairu. Kawuna ne babanta.
To me kike ji gashi ta shiga daga ciki?
Tam Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Firdaus Abdullahi, babanta kawuna ne.
To cikin ikon Allah gashi ta samu miji, za a shiga daga ciki.
Wallahi Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kawo zuri'a ya ɗayi ba.
Amin.
Sadiya Abubakar, babanta ce.
To cikon Allah da ya ɗaura auren nan. Wani fatan alkhairi zaki?
Ai kuwa ina mata fatan alkhairi, Allah kuma ya zaunar da su lafiya.
Sunana Nusaiba Abdulkadir.
Nusaiba, ki ce ke ma ƴata ce kenan.
Wallahi.
Menene alaƙar ki da amarya?
To, alaƙa ta da wannan amarya dai ƙanwata ce.
To gashi ta samu ɗan dagwai-dagwai.
Alhamdulillah, masha Allah, muna murna kuma.
Shawara.
To shawara ta a matsayina na babbar yaya, turbar da muka ɗora ta a kai muna son ta tafi a kanta, haƙuri, biyayya, juriya da riƙe sirrin miji, sa'annan da kuma kunya.
Sunana Hauwa'u Musa. Wannan yarinya tana matsayin ƙanwana ne. Farin ciki sosai da wannan rana. Ubangiji rahama, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Na Rashida Musa. Wannan amarya ‘yata ce. Ina masu fata Allah Ubangijin ya zaunar da su lafiya, Allah Ubangijin ya ba su zuri'a ɗayi ba.
Sunana Nana.
To Nana, menene alaƙar ki da wannan amarya?
Ita dai ƙanwata ce, kuma muna zaune muna kwana guri ɗaya, amma yau gashi za ta tafi, gaskiya ina mata farin ciki da murna sosai.
Me za ki iya rasawa a tare?
Na ɗan rasa wani ɗan farin ciki kaɗan, amma dai ina mata farin ciki sosai da za ta tafi.
To me za ki faɗa ma 'yan baya irin ku da in an zo a ce a fito ku ce a'a?
A'a, mu ma ai muna fatan Allah ya ba mu mazaje na gari kamar yadda Allah ya bata.
Zara Abdulaziz.
To Zara, menene alaƙar ki da wannan amarya?
Ita ta kasance ƙawata ce kuma tamkar 'yar uwata ce, kuma tamkar 'yar uwata a gurina.
Za mu canja wannan Okay. To cikin ikon Allah gashi ta shiga daga ciki. Akwai shawarwarin da zaki bata?
Eh, zan ba ta shawaran ta bi umarnin mijinta. Ta idan ya ce mata nan za ta bi, ta tabbatar ta bi nan. Sannan kuma idan ya nuna mata abu baya so, ta yi ƙoƙarin ta daina.
Sunana Zainab Musa. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, muna farin ciki sosai. Dan farin cikin da muke tare da shi gaskiya yau alhamdulillah ba zai misalci ba.
Sunana Badiya.
Na?
Badiya.
Ba sai ki riƙe ba. To menene alaƙan ki da ita Fati amaryan da a yau ta tara wayannan mutanen?
Yarinya ta ce.
Na?
Yarinya ta ce.
Ita ce na nawa a cikin 'ya'yanki wanda zaki aurar?
Ita ce ta farko.
To ya kike ji a wannan rana daga shi cikin ikon Allah har kun tara mutane kuma za ta je ta sake sabon rayuwar zamantakewa na aure a gidan miji?
Gaskiya farin cikin da nake nunawa baya misaltuwa. Na ji daɗin wannan rana sosai. Allah kuma ya ba su zaman lafiya.
To duba da cewa duk wanda ya zauna da ɗansa kwashe shekaru da dama har aka yi matakin lokacin da za ta je zamantakewan aure, aka rasa wasu abubuwa. Zo mu zauna ne zo mu ɓata. Menene za ki iya rasawa a tare da ita Fati a yanzu haka bayan ta fara sabon rayuwa a gidan mijinta?
To.
Na san tana da kirki kuma ɗan jekacen jekacen, na san za ki iya rasa, amma masu kallo bari su ji daga baki. To yanzu me za ki faɗa ma waɗanda suka zo taya ku murna daga wurare daban-daban?
To Allah ya maida kowa gidan shi lafiya.
Hajiya. Ƙawar amarya, ni dai ƙawar amarya ce kuma ni ƙawar ango ce. Duk ni ce. Eh.
Masha Allah.
To ina musu fatan Allah ya bada zaman lafiya, Allah bada zuri'a na gari.
Assalamu alaikum. Ni ce ummin mai so amarya cikin gidan su Fati. Ai sanya alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin mai gayya mai aiki, Malama Fatima Kabiru.
Fatima Kabir. Gaskiya na yi farin ciki. Zan kewansu sosai gaskiya. Muna roƙon Allah ya ba mu zuriya na gari da zaman lafiya.
Mutanen da suka zo taya ku murna daga wurare daban-daban, me zaki ce musu?
Allah ya kai su gida lafiya kamar yadda suka zo lafiya. Allah ya kai su da gida lafiya, ya koma da kowa lafiya.
To daga ƙarshe ne kuma muka nasarar zantawa da uban amarya, Malam Kabiru Abubakar, wanda aka fi sani da Kabiru Yalo Sabon Fanteka. Ya nuna farin cikinsa musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura auren ɗaya daga cikin 'ya'yansa.
Wannan yarinya ta ce ta farko wadda Allah ya bani, Fatima. Ta yau Allah ya nuna min ranar aurenta lafiya. Ina ma Allah godiya da ya nuna min wannan rana.
Allah ya zaunar da su lafiya. Gaskiya ina farin ciki sosai da 'yan uwa da suka taya ni farin ciki. Ina miƙa gaisuwa na ga kowa da kowa. Ina musu fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina ƙara ba da shawara, duk wanda yake da 'ya a wannan lokaci yana riƙe ta da kyau, ya bata tarbiyya, tana girma yana ƙara sa mata ido. Ba wai tana girma ba ne ba yana ƙyale ta, a'a, ka san shige da ficinta in ta fara girma, sai kaga kana addu'a, kana kai ma kiyayewa, sai Allah ya taimake ka, kaga Allah ya ba su tarbiyya mai kyau. Yanzu dai training ɗina da na bata, ina son shi mai gidan nata shi ma ya ɗaura daga inda na aji, ya samu ya ci gaba ya riƙe matar shi da kyau. Na san tarbiyyar da na bata, insha Allahu in dai shi ma haka yake, to in Allah so ya da za su zauna lafiya. Allah ya nuna ma kowa wanda bai ga nashi ba, Allah ya nuna mana lafiya. Gaskiya a yanda na zauna da yarinyar da na fara bata tarbiyya, ina addu'a, ina tarbiyya, Allah ya taimake ni ya shirya min ita, wanda in dai ina wuri bata wurin, ba ta iya zama a wurin ba. In ina ɗaki ba ta iya zama a ɗakin ba. In ina wuri ba ta iya zama a wurin ba. Duk wani abu da ta yi amfani da shi ba ta taɓa tambaya na ba, sai ta tambayi mahaifiyanta. To kaga duk magidanci mai ɗa yana son ya bashi tarbiyya, ya ganin tarbiyyar nan tana aiki tare da shi. Gaskiya ina ma kowa da kowa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sunana Badiya, yarinya ta ce ta farko.
To ya kike ji a wannan rana daga shi cikin ikon Allah har kun tara mutane, kuma za ta je ta sake sabon rayuwar zamantakewa na aure a gidan miji?
Gaskiya farin cikin da nake nunawa baya misaltuwa. Na ji daɗin wannan rana sosai. Allah kuma ya ba su zaman lafiya. To Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Mu ma dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗayyiba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.